Burgewa. Amma soyayya ki tana cikin zuciyar wannan bawa Allah na kusa gare ki.
Ni babu wata soyayya a cikin zuciyata.
Kai ka ji wani banza hamago. Ta ce babu soyayyar ka a cikin zuciyarta ko kaɗan, amma sai wani dariya kake yi. Kai ne Randi Mala?
Eh, ni ne.
To na zo wajenka ne.
To menene ya kawo ka wajena?
Kai Randi Mala, ka daina ɗagawa, na zo mu faɗa maka kasuwancin da kake yi babu riba a ciki ko kaɗan.
Da Allah, me kake cewa?
Na ce ka tsaya ka saurare ni.
To kai ɗin ɗan jarida ne?
Ko kaɗan, ni ba ɗan jarida ba ne. Amma ka kiyasta jarin kasuwancin ka 300,000 ne. Aƙalla a wata kana yin ciniki 100,000. A ciki mu kiyasta cewa riba 30,000 ce. To a cikin 30,000 ɗin nan wadda ta kasance ita ce riba a cikin wannan kuɗin cinikin. To nawa kake biyan mutum biyu ɗin da suke riƙa maka wannan sana'a? Aƙalla mu kiyasta kana ba su kowane 10,000 10,000 a wata. To a cikin riba ka ga rage 10,000. To su ina raguwar 10,000 ɗin? Na san dole za ka biya masu baka wutar lantarki. Kuma bayan haka, a inda kake gudanar da sana'a ka ai ba wurinka bane, gurin haya ne, nawa za ka ba su? To ka ga nan an ci uwa riba kuma an zo ga uwa. To a cikin lokuta kaɗan za ka rasa kasuwancinka. To shine na ga ya dace in zo a matsayina na mai fahimta in baka shawara ka bi hanyar da za ka riƙa samun riba, kai ma kana samun wani ɗan tsoka abin da za ka samu a cikin wannan kasuwancin naka, amma tunda baka so sai an jima.
Dan dakata. Tun da na gano matsala ta yanzu, yalla bai, ta ya za to in dinga cin riba sosai?
Yanzu ba zan samu dama, lokaci ya kore, ba zan samu dama baka shawarwari a kai da zaka gudanar kai ma ka samu ba. Tun da ka bata mana lokaci, amma ka kira wannan lambar ta 081100042, ka san kaman kira. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode da kulawar.